KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanin.
An yi kira ga mata da su kula da tsaftar jikinsu da kuma dagewa wajen neman ilimi. A wannan kiran ya fito ne daga bakin matar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, a wajen taron yaye ɗalibai da kuma bikin ranar tsaftar jiki ta duniya. An gudanar da wannan taron ne a makarantar Comprehensive Girls School da ke a garin Argungu. Kamin isa wajen taron, matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta ziyarci fadar mai martaba Sarkin Kabin Argungu, inda ta je domin neman tubarruki da sanya albarka daga mai martaba. A jawabin ta wajen taron, matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta yi kira ga 'yan makaranta waɗanda suka kammala da ma waɗanda ba su ƙare ba da su kasance masu biyar turbar malamansu da iyayensu suka aza su a kai.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Sarkin Kabin Argungu kuma babanmu da 'yan majalisarka, kantomomi da ke wurin ga, matar mataimakin gwamna, matar SSG, Honorable Commissioner, 'yan media ta Learners Forum, elders da dai sauran, da ya muna sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Mai martaba, ga mu yau mun zo garin Argungu, gari mai albarka mai ɗimbin tarihi. Makasudin wannan zuwa namu, mun zo ne domin mu faɗakar da mata ranar kula da tsaftarsu, domin tsafta tana daga cikin imani da addinin Musulunci. Kuma mu faɗakar da su cewa tsafta tana kariya da kamuwa da cutoti iri-iri daga jikinsu. Mun zo ne mu nemi tubarraki gare ka, ka sa mana albarka, domin addu'o'inku su ne ke ta tasiri gare mu. Muna roƙon Allah Ta'ala da ya ba mai girma gwamna wannan kujera, Allah ya ba shi ikon yin adalci, ya ba shi ikon yin daidai. Kuma na ji an yi muna rashi, ina yi maka ta'aziyya, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Allah Ubangiji ya yi musu rahma, Allah ya sa can ya yi musu nan. Uwayenmu da suka tafi, Ubangiji Allah ka gafarta musu. Kuma da annan idan tamu ta zo, Allah ka ba mu cika da imani, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
May differ, in brotherhood we stand. Nigerians all are proud to serve our sovereign motherland.
Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mana wannan lokaci lafiya lau, ya ba mu ikon halartar shi kuma lafiya lau. Fatanmu sa mu ƙare shi lafiya lau, mu zama kuma mai amfani gare mu. Al'amari guda biyu haɗa mu nan yau. Akwai Menstrual Hygienic Day wanda ake celebrating na duniya, wato rana lafiya ta duniya musamman ta 'ya'ya mata, da kuma an gwama shi tare da walima na 'yan aji shidda masu karewa. Al'amari biyu suka haɗa mu, amma zan yi magana kaɗan ga al'amari na biyu, don na farkon ba aiki na bane, ba field na bane, ban son in shiga abin da ban sani ƙwarai ba. Na tabbata an tanadi masana waɗanda za su ba da shawarwari game da yadda ya kamata 'ya'ya mata su kula da kansu lokacin da suke al'ada da kuma al'amuran da suka shafi wannan al'amari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma Her Excellency Hajiya Nafisa Ƙauran Gwandu, mai girma Commissioner of Education da duk sauran baƙi waɗanda sun halarci wannan taro muhimmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, a yau ranar menstrual hygiene. Kun san menstruation, wato al'ada irin wacce mata ke yi. Kun gane? So, ya kamata ku san abin da ke daidai game da harkar al'ada Wadda mata ke yi, wato in sun ga jini duk wata, wanda kowa ya san cewa duka mace abinda aka san da shi tana al'ada, wanda ake cewa menstruation. Akwai tsafta. Tsafta, kamar da kowa ya sani, tana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci.
Iya preventing din shi, ana iya detecting din shi early. So I just want to briefly tell you that you can do it by yourself at home. So yadda mutum zai duba shi ne, yana iya kalla madubi, sai ya yi tsaye, ya duba jikinsa da kyau, ya duba maman shi, ko zai ga kala ya canza, ko kuma zai ga akwai abin nan kaluluwa, zai taba ya ji har ta wurin hamatan shi, ko za ta mutum zai gani akwai kaluluwa. Sannan kuma kana iya kaga differences. Yana da kyau ne mutum ya riƙa yin wannan examination din at least every month after 5 days after your period, after menstruation ɗinka. So shine wannan in brief. So mahimmancin shi yana sa mutum ya gane akwai matsala idan ya faru. So that's why every month mutum ya yi, idan ya gani sai ya tafi hospital. Idan mutum ya je hospital, za a yi mammography, shine second stage of diagnosis. Thank you.
Dangane da abin da ya shahi yaranmu da suke kare makaranta da kuma da ita Her Excellency ta zo da shi, wanda yake dukkaninsu a cikin minti 1 za mu yi magana su in Islamic perspectives, insha Allah. Kamar yadda Honorable Commissioner for Education ta yi wurin yara masu karewa, wannan is our tradition. Duk lokacin da yara za su kare makaranta, hakan aka kira mu mu tunatar da su cewa can baya-baya an yi muna wata hudubobi waɗanda suka zama illa gare mu na lokacin da yara 'yan mata suka kare makaranta. Culture da tradition namu da rashin sanin inda aka dosa yakan sa a ce 'ya'ya mata da sun yi, waɗanda ma aka bari suka yi secondary school, iyayen sun yi ƙoƙari da sun ƙare secondary school sai a yi musu aure ba tare da sun je gaba sun yi karatu ba. Wannan babu shakka ɗaimuwa ce da kuma rubabbiyar dubara ce da kuma haɗa kai da waɗanda suke ƙiyayya da mu don a cutar da mu.
Permit me to switch as normal, all other protocols please duly observe. Magana guda zan yi da rabi, saboda ban son in haɗi ka a manta. 'Yan makaranta, nika son kowa ta sauraren don girman Allah. Ku saurare ni, na san in ka faɗa ma duk ɗaliban da muka faɗa ma magana, ba su manta da ita ba, kuma sun yi umarni da ita, kuma sun zama ɗiyan ƙwarai. Wani abu na nan da babban matsalar ɗiya mata, babban matsalar ɗiya mace, rashin arzikin ɗiya mace, rashin sa'a ɗiya mace, rashin jin daɗi da na ɗiya mace, duk bai rashin iya magana ba. Duk bai rashin iya magana ba. Saboda haka ku koyi iya magana, magana mai taushi, mai daɗi, ba da tsawa ba, ba da bakan magana ba. Idan ai muku magana, ku rinka ji. Sannan yanzu yaran yanzu ba su da ɗa'a. Duk wanda ya tashi da training ga hannun uwa ta mai ɗa'a, idan ya ga warin uwa ta shira ba ta girma, ko ya ga wane, ko kawunka, ko kanan ubanka, ko kanan uwarka. Amma yanzu gidan da babu ɗa'a, sai ta ga kawu ta wuce. Ina da kawu ƙarami har yanzu, amma da na ganin suna ta kawu ina yin lahiya lau, sai in ɗaya dubu na 10 ko 20, sai in ce kawu ga shi sha mai. Na gai, sai kuma in ba da abu, sai ya murna cewa ya ta haifo mai ɗiya mai ganin girma ne. Kuma in nace ban yin abu, in ya ce in yi shi, in dai bai saba ma addini ba, ina yi. Amma yaran yanzu kun ɗauki duniya da sauƙi, kuma wallahi tana da wuya. Abu na biyu, waɗan duniya ya ma yaran yanzu yawa, har da wasu manya. Ka haɗa kwaɗanka, ka riƙa mutuncinka, ya buwaya. Ka ba mai girma girman shi. Allah ya ce da ka girmama wani za a baka girma. Idan ka walakanta wanda baka ba shi girma ba, ba za ka samu girman ba. Sannan magana ta ƙarshe, wallahi malami ba takwali na ba. Takwali bai zama malami. Duk wanda ya samu aikin karantarsuwa har ya je NCE, har ya yi digiri, wallahi idan bai da ƙoƙari ba zai je aji karantarsuwa ba, sai dai a masu kula da mara kula.
Sannan wani abu na nan, ba ku koyon Turanci tsakaninku bale gidajenku. Shi yasa in an ka to an ka ce, "Good morning," sai ku ce, "Morning, morning, sir." Kuna wani abu haka saboda babu English. You have to learn to speak English. Learn to speak in public and right from home. Amma ke digiri, ke mi, ke mi, wa ana Turanci, an ce miki ani, "Hello, how are you?" Sai ki kira, "Fine, fine." Me ba?
Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, Gimbiyar Ƙauran Abdullahi Gwandu, Your Excellency Hajiya Maryam Umar Tafida, Tafidan Kanta, Honorable Commissioner Women Affairs, Gimbiyar Gidan Babuga, Honorable, because this is your program.
Girma gwamnan jihar Kebbi, adalin gwamna, Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, Gimbiyan Basaura, Gimbiyan Ƙaura, sarauniyar Fakai, wakiliyan Ambursa, sarautun na da yawa, Benanas. A matan Deputy Governor, mataimakin gwamna, Hajiya Maryam Tafida, matan SSG, matanmu, the one and the only wife, Hajiya Asma'u Alƙali, mata guda ba ƙari ba. Honorable Commissioner Education, Hajiya Dr. Halima Bande, Honorable Commissioner Women Affairs, my friend, Hajiya Halima Hassan Kamba, a manyan baƙi ba Hajiya Dr. Nafisa ta fara da Menstrual Hygiene Day saboda shi ne ake wannan satin. Insha Allahu kuma za a ci gaba, kuma za a yi environmental hygiene.
Haka kuma Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta yi kira gare su da su kasance masu tsaftar jikinsu, musamman a lokacin al'ada. Bayan haka kuma matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta yi kira ga ɗaliban da su kauce wa soyayyar zamani, su kasance masu neman ilimi a koda yaushe. Daga ƙarshe ta yi kira ga ɗaliban da su yi wa mijinta Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu addu'a akan Allah ya kama mishi, ya yi mishi jagora akan wannan mulki nashi.
Ina ƙara neman addu'a ku ga mai gidana, mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ga irin namijin ƙoƙarin da yake yi da kuma goyon baya da yake bamu mu da matan shi a ko da wani lokaci. Wannan mulki da ya bashi, Allah ya bashi ikon yin daidai. Abinda alheri gare shi, Allah ya haɗa shi da shi. Wanda ba alkhairi ba kuma, Allah ka nisanta shi da shi. Ina ƙara kira gare ku ‘ya'yana, mamata ta yi muku bayani game da tarbiyya. Kowane ɗaya uwa na son ta yi alfahari da abin ƙwarai. So don Allah ku yi biyayya ga malamanku, wallahi malami ba ka iya biya ne. Abin da ya maka ko mahaihinka bai iya yi maka shi. So don Allah dukkan abin da kun ga sun aza ku na alkhairi, ku yi ƙoƙari ku dage ku yi musu biyayya, ku tsaya kan wannan tarbiyya tasu. Ina fata Ubangiji Allah wannan taro da mun yi, Allah ya sa mishi albarka. Kuma wannan abu da aka kawo muku, Allah ya sa ku amfana da shi. Ku je ku yi amfani da shi kamar yadda aka gaya muku. Kar ku aje ku ce ai matar gwamna ta kawo. An kawo muku shi ne don ku amfana, ku yi amfani da shi domin kariya da kamuwa da cuta wadda ba ta da amfani ga jikinku. Allah Ubangiji, yadda muka taru nan, Allah ya tara mu aljanna ga baki ɗaya.
Yayi. Burata yayi.
Sai ɗan Alhaji Khairul Abdullahi zai zo ya ba student guda biyu.
Je ki ansa.
Daga ofishin matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu. Rahoton kenan. Ni ce taku Falila Al'amin, Ƙaura TV.
KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Baya ga haka, a yau 29 ga watan Mayu shekara ta 2024, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, a taya mijinta murnar zagayowar shekara ɗaya akan karagar mulki, ta kai ziyara a garin Aliero, inda aka fara taron da buɗe taro da addu'a daga bakin Sa'idu Giwa. Sai jawabin maraba daga bakin Abuja da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwana, mamata, matar SSG, Honorable Commissioner Alhaji Zayanu, Honorable Commissioner na Lafiya Alhaji Yanusa, Permanent Secretary, Honorable Commissioner ta mata ta Women Affairs Hajiya Halima mamata, NTEC, masu ba gwamna shawara, masu kula da wannan asibiti, jama'a ta na Nanas Foundation, Elders in Forum ɗina, 'yan medias ɗina, securities, matan da ke wurin ga, 'yan uwana dai ga baki ɗaya, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A koda wani lokaci muna yi ma Allah godiya. Yau ga mu na shigo garin Aliero domin in nuna murnata na yau mijina ya kasance shekara ɗaya bisa karagar mulki a matsayi ne na gwamnan jihar Kebbi. Akan wannan murna ne na zaɓi garin Aliero domin in zo inda 'yan uwana mata domin mu taru mu taya juna murna da Allah ya zaɓa muna shugaba na gari. Shugaba mai tausayin talaka, shugaba mai tausayin al'umma tai, mai son ya ga ci gaba a jiha tai. Alhamdulillahi, muna ƙara jinjina da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ga irin namijin ƙoƙarin da yake yi ga al'ummar jihar Kebbi. Muna roƙonku 'yan uwa ku ci gaba da yin addu'o'i da kuke yi ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Alhamdulillahi, addu'o'inku suna tasiri sosai, kuma muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da irin goyon baya da haɗin kai da kuka bamu a koda wani lokaci. Muna ƙara roƙon addu'o'inku waɗannan shekaru na gaba, Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamna ya yi aiki hiya da yadda ake zato. Insha Allahu, ina mai tabbata muku cewa shiri na ƙwarai mai girma gwamna da matan mai girma gwamna sun yi ma talakawa 'yan uwanmu mata, maza, matasa. Ban san adadin abin da muka shirya ba. Muna dai roƙon Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon cika gururukan da muka yi da su ga zukatanmu. Ƙorafin da shi an wannan ya yi na asibiti, ina mai tabbata ma cewa wannan kuɗi mai gida ya riga ya biya su, ya ba da bakin cewa a biya ma'aikatan asibiti wa'annan kuɗin in Allah ya yarda. Ina mai tabbata muku mutanen Aliero, wannan abu da muka zo muku da shi, kamar yadda mai girma kwamishina ya gaya muku cewa su mataɓi ne. Ni dai Allah ya san ina son harkan mata da ƙananan yara. Kuma ina mai tabbata muku cewa akwai abubuwa da ni shirya waɗanda zan dawo jibi ba da daɗewa ba a garin Aliero domin in kawo muku tallafi na mata na sana'o'i wanda za ku riƙa da ƙafafunku domin ku dogara da kanku. Wannan shiri da na zo da shi na Mamaki shiri ne na mata masu ciki. Ina kira gare ku mata, kowace mace ta je asibiti An ka auna ta, an ka tabbatar mata cewa tana da juna biyu. So don Allah ina roƙon mai gidanta shi yi ƙoƙari shi barta ta zo asibiti domin mi? Domin ta tattali lahiyarta da abin da ke cikin cikinta. Wannan gwamnati ta mai girma gwamna ta yi shiri mai kyau ga mata masu ciki. Za a kula da lahiyarsu, abin da ke cikin cikinsu, har zuwa ranar da za su haifi wannan abu da ke cikin cikinsu. An tanada musu abubuwa da na unhwani wannan abu da za su yi har su yi haihu, kayan da za a sawa, kayan da za a biɗa na haihuwa, an tanada muku da su cikin jikka. Za a kuma raba su kowace asibiti 21 local government insha Allah. So ina kira gare ku mata, ku ci gaba da zuwa asibiti. Wa'annan kaya za a ba ku su kyauta, ba da ko sisi ba. Ko kun zo an ce ku ba da kuɗi, kada ku ba kowa kuɗin ku. Gwamnati ta tanada muku wa'annan kaya kyauta da za a kula da ku, kuma an sha haihuwar ku, a ga abin da an ka haihu har abin da za a samu jaririn da za a haihu, an tanada insha Allah. Ina ƙara jinjina da godiya ga Honorable Commissioner da jama'a ta. Akwai yaro na yana nan wurin nan, Hairullah, yana ƙoƙari sosai da tahiyar matan mai girma gwamna, yana bani goyon baya da shawarwari na mu ga cewa an ƙara samun ƙarfin gwiwa da ci gaban tahiya in Allah ya yarda. Ina ƙara jinjina da godiya gare shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ina kira gare ku mata, don Allah wannan jika da an ka baku ko za a baku, ku yi ƙoƙari ku riƙe ta. Duk ran da za ku zo asibiti haihuwa, ku tabbatar da cewa kun zo tare da ita. So da yake na zo ban samu matan da yawa ba, akwai waɗanda ni zo da su ya da haka za a bar su ga hannun shi MD na asibitin, sai ya aje. Idan wasu mata suka zo haihuwa, za a yi unhwani da su a basu kamin mu yi tsarin da mun ka shirya na kayan da za mu zo mu kawo cikin wannan asibiti a aje insha Allahu. Kuma duk ƙorafin da kuka yi, in Allah ya yarda na ji su, kuma ina koma zan zauna da shi mai girma gwamna. Da yake su Honorable Commissioner sun riga sun ƙara na sola, alhamdulillahi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske da duk waɗanda suka zo nan suka rako ni muka zo wannan lalura. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yadda muka zo nan, Ubangiji Allah ya mayar da mu gida lafiya. Kuma ina kira ga maza, don Allah ku yi hankuri ku bar matayenku su zo asibiti su rinka binciken lahiyarsu. Mun yi tanadi da sama harkan malaria ne, insha Allahu nan da wani wata za a kawo, za a shiga gidaje a yi testing ɗin mata da ƙananan yara. Harkan malaria da ta dami mutane ga jiki, za a ba ku magani kyauta. To don Allah mata, ku ba mu goyon baya da ƙaurin gwiwa ku tai asibiti. Ku kuma mazaje, da goyon bayan ku muke gadara, duk abin da za mu yi sai kun yarda. To muna roƙon alfarmar ku, don Allah ku bar mata su fito su tai asibiti da ƙananan yara, a kai su domin a kula da lafiyarsu. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Yadda muka zo nan, Ubangiji Allah ya mayar da mu gida lafiya.
Baya ga haka, ta miƙa kyauta ga matan da suka haihu, da kowace jaka ta matar da suka haihu tana ɗauke da pampers, toka, towel da dai sauransu.
Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Excellency, muna godiya ƙwarai, kuma muna fatan Allah shi ƙara muku jagoranci akan dukkan al'amuran da ke yi. Muna biye da mai gida da ayyukan da ake yi da kuma ci gaban da ake samu. Alhamdulillah. Ke ma haka, to bari koma gida sai in ce ke ƙauna ta ce. Don mahaifina Baba Malami Abdulkadir Shehu mentor na. Don haka alhamdulillah. Yake kuma ke hito daga cikin gida wanda ya shahe mu. Ina son gaskiya yi miki wata guntuwar kyauta. Ina son baki sarauta wadda ina ganin za ta zama unique gare fiye da duka waɗancan da aka bayar. Don haka mun baki sarauta mai babban ɗaki. Ina ganin mai babban ɗaki ta Sabiya. Za ka muna godiya ƙwarai, muna fata Ubangiji Allah shi kara miki jagora, kuma Allah ya taimaka. Jama'ar suka zo nan, mun gode ƙwarai. Da yake ni ne chairman na governing board na wannan asibiti.
Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai, kuma Allah ya taimake mu tun lokacin da muka shigo mu yi ƙoƙari ba mu yi ƙasar gwiwa game da sha'anin aikin lafiya ba. A kowane lokaci muna tsaye mu tabbata abin da ya kamata ya yi. Don haka muna godiya ƙwarai. Jama'a kira ku tare da sunan Allah ya mai shi gida lafiya, kuma Allah shi kara mai gida jaji a ƙarfin gwiwa ya jaji shi gaba da abin da ke sauran jama'a. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Daga nan Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta zarce zuwa Saye Hayya a nan cikin birnin Kebbi, inda ta raba kyaututtukan kamar Diya Aleru, ta raba kyaututtukan ga marasa lafiya, ga mata masu juna biyu da ƙananan yara. Daga ofishin matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, rahoton kenan. Ni ce taku Falila Al'amin, Ƙaura TV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.